Na san haka auren babban mace yake da daɗi. To da tuntuni ina mai tabbatar miki na riga na jima ma da yin aure. Saboda duk kulawan da nake tunanin zan samu daga wajen babban mace na samu daga wajen ki. Ba abin da ba a ce ba, kana saurayi za ka fara da bazawara, na ce a manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi na Khadija. To mutum yana jin haka sai ya shiru, sai ki ji ya ce to Allah tabbatar da alheri. To kuma na ce ni ma sai na daɗa jaddada wannan sunna. To kuma gashi cikin yardan Ubangiji Allah ya sa na yi abin da nake tunani kuma akan auren babban macen na gani.
To in ban da abun ka, sweetheart, ina za ka ajiye, za ka haɗa auren babban mace da karamar yarinya?
Ba ɗaya.
Ai ba zai taɓa haɗu ba. Kuma za ta baka kulawar da karamar yarinya ba za ta baka ba. To akan me za ka haɗa su?
To yanzu fa jiya ɗin nan ina gaya miki ji na yi inda kika san wane ne ni. Ah, to ai na ga ni fa da sai dai in je kicin ɗau abinci na, na ga nan ina dawowa na tarar daga abinci na ga ruwan sha ga lemu.
Ni dai fata na dai Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah ya sa ka bi da sau da kafa.
Amin, amin. A ba matsala, amma kuma ai duk da dai haka ne, amma ai ana son ke ki bi ni sau da kafa saboda aljannan ki ai yana da dukkan kafa.
Ai da na faɗi ne saboda ji me za ka faɗa.
Kin da alheri dai. Yanzu kin ga wannan.
Insha Allah zan bi ka sau da kafa.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kar ka samu damuwa.
Wato ai jiya ne na tabbatar kina suna yadda kika haɗa min wannan shayin kakkaura ya ji madara. Kin san ni fa ko yanzu bari na kika yi yau ɗin nan baki abinci ba. Kika sai dai in ci ni komar ruwa.
To in ban da abunka me kake ci na baka na zuba? Ai yanzu muka fara zama.
Haka ne fa.
Insha Allah sai ka gama abin da zai biyo baya.
Ga girki kin iya.
Aha.
Yanzu kin ga wayannan kira na ta awwala hadami ne suke ta kira na zan zo majalisa.
Basu. Ba yanzu za ka fito ba.
Na ce ni zan zo in To.
Yawwa. Ehe, baka gama cin abincin ka ba haka kawai.